الرحمن الرحيم.
محمدا عبده ورسوله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 11 ga watan 6, shekara ta 1446 bayan ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya yi daidai da 13 ga watan 12 na shekara ta 2024 a shekarun Girgori. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 479 a cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Har yanzu muna nan cikin kundin da Imam Bukhari ya kulla mana dan bayani akan hukunce-hukuncen shaida a kitabu shahadat. Yau za mu tashi babi na 26 a wannan ɓangaren, wanda Imam Bukhari ya masa take da babun kaifa yustahlafu, babi da za mu ji yaya ake rantsar da mutum. Idan mutum ya zo rantsewa, me za a ce masa ya rantse da shi? Za a ce masa ne ya rantse da Allah, ko ya rantse da kabarin tsohonsa, ko da kwaran kwatsi, ko da wani abu wanda yake girmamawa? قال البخاري رحمه الله تعالى: قال الله تعالى: يحلفون بالله لكم. A cikin surar Tauba, Allah madaukakin sarki da yake kawowa siffofin munafukai sai ya ce in sun zo, ya halifuna billahi lakum, suna rantse muku da Allah don ku yarda da su, ku aminta da su. To a nan gurin sai Qur'ani ya kawo labarin cewa suna rantsewa da Allah, kamar inda malaman ulumul Qur'an suke faɗa cewa idan Qur'ani ya kawo labarin wani abu, in dai abin ba daidai ba ne ba, sai ya kwankwashe shi ya kawar da shi. Amma idan ya yi shiru a kansa, to abin haka yake. Ai da wannan ne malamai suka ce Alƙur'ani ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Baitul Izza zuwa ga manzon Allah a tsawon shekara 23 a lokaci daban-daban. Saboda gashi kafirai sun ba da labarin hakan, cewa suna mamakin Alƙur'ani, yanayin saukarsa ba irin saukar littattafan da suka gabace shi ba ne ba, irin su a Taura, Linjila, Zabura, Sofi Ibrahima, Sofi Musa da makamantansu. Su suka sauka lokaci guda ne, gaba ɗaya za a sauke littafin tun daga bakaransa hannasinsa. Amma Alƙur'ani sai suka ga yana sauka kaɗan kaɗan, gwargwadon tambayoyin da ake yi wa manzon Allah, gwargwadon abubuwan da suke faruwa a tsakanin musulmai. Wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Suka ce su da suka yi kafirci, wai dan me yasa ba za a saukarwa Annabi Muhammad alqur'ani lokaci guda ba ne gaba ɗaya, amma a ringa bashi dan kaɗan kaɗan? Sai Allah ce: kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka. Mun yi haka ne saboda mu tabbatar da shi akan zuciyarka, ka kiyaye sosai. Warattalnahu tartila, kuma wato rera shi matuƙar rerawa. Wannan ke gwada cewa ashe abin da suka faɗa ɗin haka ne. Amma da ba haka ba ne ba, da Alƙur'ani da ba zai yi shiru ba, sai ya gyara. Irin wannan ne malamai suka ce kaga shi yaro ba ka raba shi da wasa. Gashi ‘yan uwan Annabi Yusufa, lokacin da za su lallashi babansu don ya bar su su tafi da Yusufa, suka ce in ya je za su bar shi ya ringa wasa. Ashe yaro wasa asali ne mai mahimmanci a gurinsa.
Inda wasan yaro ko yaro ya ringa wasa laifi ne, da Alƙur'ani ya soki gurin. Shi yasa malaman tarbiyya suke kafa dalili, kaga ashe wato yaro ba a raba shi da wasa, tuntunin haka abin yake a cikin wato ɗabi'arsa. Saboda haka ya halifuna billahi lakum da Allah ya ba da labari na munafukai da aka ce suna rantsewa da Allah, ashe da rantsewa da Allah ba daidai ba ne ba, da sai an gyara. Amma sai Allah shi gaba da ba da labarin liyardo don su yarda da ku. Hakan nan a suratul nisa ya Allah ya ba da labarin cewa thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Nan ma su ne dai da suka zo suna zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su rantse masa, su ce a'a, suna rantsewa da Allah, shine muhallin shahid ko in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, ba ma nufin komai in banda kyautatawa da kuma daidaita al'amura. Kaga da masu ba da labarin suna rantsewa da Allah, inda rantsuwa da Allah ba daidai ba ne ba, da Qur'ani ya gyara. A wani guri ma Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani a suratul Tauba dai duka ya saka cewa wa yahlifuna billahi innahum laminkum, ko suna rantsewa da Allah cewa su ma suna tare da ku, suna cikin ku, suna tare da ku. Nan ma da rantsewar da suke yi da Allah kuskure ne, da Qur'ani ya gyara. Hakan nan a suratul Tauba dai aya ko da ce wannan aya ta gabata ai, ya halifuna billahi lakum liyurdukum, ko hakan nan a suratul Ma'ida Allah ya sake kawowa labarin cewa fayuqsimani billahi la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, fayuqsimani billahi, sai su rantse da Allah. Ashe rantsuwa da Allah wani abu ne wanda haka ake so in za a rantse, a rantse da Allah. A waɗannan ayoyi da Imam Bukhari ya buɗe mana wannan babi da su, ya ƙulla zancensa akan cewa in rantsuwa za a yi, a rantse da Allah, kamar yadda za mu ji karara a hadisi nan gaba kaɗan, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. A wata ruwaya, kada ku rantse da iyayenku, kada ku rantse da wasu abubuwa na al'adanku. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Yuqal, Imam Bukhari ke cewa in zaka rantse da Allah, zaka ce ko dai billahi ko ka ce tallahi ko wallahi. Waɗannan lafuza da amfani da waɗannan haruffa na ya'un da ta'un da wawun su ne abin da aka kiyaye a shari'a tun daga Alkur'ani zuwa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da su ake rantsuwa. Ba za ka rantse da wani tsari da ba wannan ba, ko da kuwa da sunan Allah ne kaɗai. Ba za ka ce Allahu a matsayin kayi rantsuwa ba, ba za ka ce fallahu a matsayin kayi rantsuwa ba, ba za ka ce lallahu a matsayin kayi rantsuwa ba. In za ka rantse, za ka rantse ne da waɗannan a harufa, kamar yadda in ka sake shiga cikin Alkur'ani za ka ga Ƙur'ani ma da su ɗin yake kawowa salon rantsuwa ko ya ba da labarin an yi rantsuwa da wannan salon. Misali, mun ji ɗazu qalu taqasamu me billahi a suratul Namli, qalu taqasamu billahi, su rantse da me? Da rantsuwa ta hanyar amfani da me? Billahi. Hakan nan a suratul Yusuf Allah ya ba da labarin cewa tallahi laqad atharaka Allahu alaina, don lokacin da za su miƙa wuya su ce mun miƙa wuya, haka Allah ya so ya zaɓe ka a kanmu, ya ce tallahi laqad atharaka Allahu alaina. Amma wallahi ka sa nan da yawa ga suratul An'ami, wallahi rabbina, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, sai aka ambaci lafazin wallahi. Ko assignment da ba ku da ce ku sake nemowa a Qur'ani ko a sunna, za ku same su birjik. Shine Imam Bukhari ke cewa ana rantsewa da yuqalu billahi, wallahi ko tallahi. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, haka nan mun ji dazu, na ci dazu abin da ya wuce kwanan nan a nan littafin da mun karanta Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun halafa billahi kadhiban ba'da al-asr wala yuhlafu bi ghairi Allah. A cikin hadisin da muka karanta sati 2 suka gabata, inda manzon Allah ya ba da labarin wasu mutane guda uku da Allah ba zai yi musu magana ba, ba zai kalli ta inda suke ba, suna da azaba mai raɗaɗi ranar gobe kiyama. Ya jero wasu mutane guda uku. Mun karanta cewa daga ciki akwai mutumin da ya rantse da Allah bayan sallar la'asar. Mun ce babu lokacin da rantsuwa take da girma kamar ka yi ta bayan sallar la'asar a ko masallaci, musamman ma tsakanin kiran sallah da shiga sallah, a gaban mutane ka zo ka ce ka rantse da Allah, al-yaminul mughallaza, cewa wala yuhlafu bi ghairi Allah. Manzon Allah ya sake cewa kuma kaga ai ba a rantsewa da wani wanda ba Allah ba. Ɗazu ɗazun nan hadisin ya gabata daga Abu Huraira a babin da muka karanta shi satin da ya gabata ne ma ko babul yamini ba'd al-asl. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا إسماعيل ابن عبد الله قال حدثني مالك عن عمه أبي سهيل عن أبيه أنه سمع طلحة بن عبيد الله يقول: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا هو يسأله عن الإسلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس صلوات في اليوم والليلة. فقال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تطوع. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وصيام رمضان. قال: هل علي غيره؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة. قال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: فأدبر الرجل وهو يقول: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلح إن صدق. Wannan hadisin Imam Bukhari ya karɓe shi ta hanyar malaminsa Ismail ibn Abdullah daga Malik ibn Anas ibn Malik al-Asbahi, daga baffansa Abi Suhail, daga babansa, daga Talha ibn Ubaidillahi, sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wa albishir da aljanna su 10 a nan duniya. Tun a nan duniya suka san su yan aljanna ne. Wata rana ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ziyara yankin Quba, sai ya zauna a bakin wata rijiya, ya sa kafa cikin rijiyar irin yadda dai ake zama a bakin rijiya. Kawai sai aka ji manzon Allah ya ce: Abu Bakrin fil janna, wa Umaru fil janna, wa Uthmanu fil janna, wa Aliyun fil janna, wa Sa'adun fil janna, wa Sa'idun fil janna, wa Zubairun fil janna, wa Talhatun fil janna, wa Abi Ubaidah fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna. Sallallahu alaihi wasallam. Sune ake kira su al'asharatul mubashshiruna bil janna. Sune mataki na biyu a cikin darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin in ka ɗauke su a dunkule, waɗanda suka fi kowa matsayi su ne al-khulafa'ur rashidun. Ko a tsakaninsu Abubakar ya fi Umar, Umar ya fi Usman, Usman ya fi Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Amma a dunkulensu sai ka ce al-khulafa'ur rashidun. Mataki na biyu bayan sai al'asharatul mubashiruna bil janna. Mataki na uku su ne waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Mataki na huɗu su ne waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan. Saboda ma waɗanda suka halarci yaƙin Badar an ce musu: la'alla Allah tala ala ahli Badr fa qala isna'u ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah madaukakin sarki ya kalli zuciyar wanda suka je yaƙin Badar, ya ce ko sun yi abin da suke so ma Allah ya gafarta musu. Kana ji ka san labarin sahabbai kawai matsayi ne haka Allah ya ga dama ya ba su. Allahu yastafi min almala'ikati rusulan wa minan nas. Sai ko mataki na huɗu su ne waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan, lokacin da manzon Allah ya yi mafarki cewa gashi yana zagaye ɗakin Ka'aba, Ya ɗebi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi. Can da yaje suka hana shiga, aka yi yarjejeniya, aka nemi a yarjejeniya, abin ya gagara, ya tura Sayyidina Usman. Labari ya zo cewa wai sun kashe Sayyidina Usman, irin labarin da ba na gaskiya ba. Hankalin manzon Allah ya tashi, ba wani abin da ya zo masa na bayanin gaskatawa ko karyatawa daga wahayi, illa iyaka ya yi amfani da abin da yake zai iya gamsuwa da shi, ya gamsu kamar cewa da gaske an kashe Sayyidina Usman. Manzon Allah ya ce ba mu zo da niyyar yaƙi ba, amma ba za a kashe Sayyidina Usman mu juya ba. Ku zo ku sake mu mubaya'a dan mu zamto cewa an ƙara jin kuna nan zamzam akan imanin ku, mu shiga mu ga yadda za mu yi da su. Shine bayan an yi hakan kuma sai labari ya zo cewa bai mutu ba, ba amma a kashe shi ba, gashi kuma ya dawo. Shine Allah ya kalli wannan wato namijantakar da suka yi da wannan jarumtakar da suka yi. Allah ce laqad sadaqa Allahu, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Bayan su sai al-muhajirun, bayan su sai al-ansar, bayan su kuma sai wasu sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani sahabi kuma Allah ya ce dan aljanna ne. Wa kullu wa'ada Allahu, dukkan su Allah ya yi musu alƙawarin aljanna. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai su suke da matsayi. Duk wani sahabin da ba na manzon Allah ba, ko da sahabin sahabi ne, ba shi da wannan matsayin, ko ba haka ba? In sahabin sahabi ne sai a ce masa tabi'i. Na'am, zai iya shiga cikin khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Amma yanzu sahabban Imamu Ahmadu ba su da wani matsayi, sahabban Imamu Malik ba su da wani ƙarin matsayi, sahabban Imamu Shafi'i sai dai kawai wanda ya dage ya zamto nagari, to shine nagartarsa ne ta kai shi, amma ba wai haka kawai dan an kalle su. Amma sahabban manzon Allah kusa da nasu matsayi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Allah ya ce duk wanda ya imani ba irin nasu ba, babu ruwan Allah da imaninsa. Wa Allah ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. An ce wannan gwagwarmayar da manzon Allah ya yi da hannunsu, su ne sojojin manzon Allah da nassin Qur'ani. Ga falalansu a cikin Alqur'ani, Allah ce yan aljanna ne su. Allah ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, amma kuma Allah ya yarda da su, su kuma sun yarda da Allah. Haka duk wani kare kitayya da ake dan a ƙarfafa zance sai da Allah ya yi la qa ga lamu lil qasami, ga qad lil qad qada, sannan kuma ga fi'il madi irin yanda yayi a suratul Fath dazu cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Amma kuma kawai wani zo ya ringa kira mana sunan wasu mutane wai sahabban wani ko haka ba, ko ba damuwar mu sunayen ba, damuwar mu shine abin da ake faɗa na falalar su ƙarya ne, shi kansa mai falalan ƙarya ne, ko ba haka ne? Balle kuma so wani sahabbansa. Allah ya kiyashe mu. Kun san su ko? To. قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك cewa daga yaji Talha ibn Ubaidillah yana cewa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace fa idza huwa yas'aluhu an islam, yana zuwa sai tambayi manzon Allah, yana so a masa bayani, ƙarin bayani akan musulunci. Yas'aluhu an islam, anan gurin yana neman wasu abubuwa ne manya manya a musulunci wanda zan iya riƙewa, wanda babu makawa, ba yanda za a yi a ce musulunci ne ya zamto cikakke, dole sai na wato musu riƙon ƙanƙamo. Sai manzon Allah ya ambata masa huɗu daga cikin ko uku daga cikin rukunan musulunci. Duk da yake cewa kalmatu la ilaha illallah ita ce mafi girma duk a cikin rukunin, to amma wannan dama sahabi ne, ya riga ya karɓi musulunci, kawai na so a masa bayanin aiki ne. Qala sai ce khamsu salawatin fil yawmi wal layla. Bayan Allah duk wata ibada da zaka yi wa Allah madaukakin sarki, babu abin da ya kai ka je wa Allah kana mai cika abin da aka ɗora maka na dole. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Khams salawatin fil yawmi wal layla. Qala fa hal alayya ghayruha? Sai ya ce ya Rasulullahi, shin akwai Wani abu na dole a kaina kan salloli in ba waɗannan ba? Ba wai yana nufin cewa zan iya yin wasu ibadun ba, a'a, akwai wani abun da yake na dole mai matsayi irin waɗannan wanda in ban yi ba Allah zai kama ni. Kala, sai manzo ce la, a'a, illa an tatawwa, sai dai in za ka yi sallolin nafila, wanda hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawuda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa idan aka je alkiyama aka gwada sallarka ta zamto akwai kurakurai da tasgaro, wani gurin ta dan malkwashe, wani gurin ta yi doro, wani gurin ta yi kusumbu, wani gurin ta dan tawaya, to sai a ringa ɗibowa daga sallolinka na nafilfili ana ta da kuma da sallolinka ta farilla, in ji manzon Allah. Saboda haka kada wani ya ji wannan hadisin ya rena a sallolin nafilfili ya ce ai ko ban yi su ma zan shiga aljanna. Bawan Allah, ba ka da tabbacin aljanna fa. Kawai duka lalime muke yi, Allah ya sa mu dace, kuma insha Allah za mu dace, insha Allah. Saboda haka, amma duk da haka muna ƙara guzuri yadda in guri ya yi guri akwai abin da za a cika mana, wanda in farillar mu ta yi kyau shikenan. Faƙala, sai ya ce wasu yamu Ramadan, banda wannan kuma akwai azumin watan Ramadana. Qala hal alayya ghayruhu? Shi ma azumin akwai wani wanda yake na dole a kai na an banda na Ramadana? Qala, sai manzo Allah ce la, a'a, illa an tatawwa, sai dai in ka yi nafila. Qala wa dhakara lahu az-zakata, sai ko manzon Allah ya ambata masa labarin zakka. Qala hal alayya ghayruha? Ita ma zakkar akwai wata sadaka wacce take ta dole a kaina wanda ba ita ba, wanda ake bayarwa ita ma? Qala la, sai ce a'a, illa an tatawwa, sai dai ita ma sai dai in ka ba da sadaka ta nafila, sadaka ta mustahabbi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi cewa kada ka ji wannan kuma ka ɗauka cewa sauran sadakokin din na wasa ne. Manzo Allah ce inna fil mali haqqun siwa zakka, lalle a cikin dukiyarka akwai sauran haƙƙi na mutane da ya kamata ka kula ka dinga saukewa bayan zakka. Kada ka ɗauka cewa daga zaran ka cire zakka shikenan sauran sai ka sha shagalinka. Wato ita kyautatawa mutane ko kyautatawa mutane yana da daɗi a ciki, domin wanda ya yi abu dan Allah, ya kyautata dan Allah, ya bayar dan Allah, kun san Allah, daɗin da yake ji ya fi wanda ya ba waɗin. Kawai kana rage wa kanka daɗin sadaka da aiki, kyakkyawan aiki tun a duniya, idan ya zamto cewa ba dan Allah kai ba, sai zamto cewa wato wannan abin kaɗai ya ishe ka mai musiba, ya ishe ka damuwa. Wa zakara az-zakata fa adbara ar-rajulu. Kawai mutumin, kun san mutumin karkara, abin da dame shi kawai ana faɗa masa kawai sai ya tafi sa. Kasan in za ka yi alaƙa da mutumin karkara sai a hankali. Shi yasa ko a zamanin manzon Allah, waɗanda suke shigowa daga karkara zuwa gurin manzon Allah, ana ganin abubuwa daban-daban. Sahabban manzon Allah suke har Allah suke cewa har Allah Allah suke Allah ya kawo mutumin kawai ya zo yi wa manzon Allah wato tambayoyi, wanda shi zai kwaba abin ne, ba maganan wani kunya Allah haka zai kwaba. To amma kuma sai an tsinci wani abin da za a amfana, ba ma su sahabbai ba, mu ma muna amfana. So fa adbara ar-rajulu wa huwa yaqulu, sai ya juya kawai na cewa wallahi la azidu ala hadha wa la anqusu. Na rantse da Allah, waɗannan da zai yi, waɗannan kan zan yi, amma sauran da ba wannan ba, la azidu, ba zan ƙara ba, wala anqusu, kuma na yi alƙawari ba zan rage ba, waɗannan kan zan kula da su. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa aflaha in sadaqa. Wannan mutumin ya rabauta in dai da gaske abin da ya faɗa zai yi. A wata ruwaya dakhala aljannata in sadaqa. An yi an gama, in dai zai haka ya shiga aljanna, in dai yayi abin da ya ce zai yi din. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية قال ذكر نافع عن عبد الله رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. Wannan hadisi daga Musa bin Ismail at-Tabuzaki, daga malamansa Juwairiya, shine Juwairiya ibn Asma. Mun sha faɗa cewa wannan suna suna ne da maza suna sakawa, mata ma suna sakawa.
Tsakanin su Larabawa musamman a da, amma ko yanzu Laraba ma sakawa. Kada wani ya ji wannan ya ce alhamdulillah ya suna nema sunan sa Juwairiya. Ka san wani ya ɗauka cewa duk abin da ya ji a karatu shikenan, bari ya je ya gwada. Yanzu wanda suka aka yi ta rigima da su a da cewa wai cin naman doki sunna ne, ai sai ka rasa wanda irin sunna suke nufi. Kawai don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci, ko duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci saboda haka ake ci a garin su, ko ya sa saboda haka ake sakawa a garin su, ko abin da ya shafe shi na ɗabi'arsa zalla bai da alaka da addini, koyi da shi ba dole ba ne ba. In ba haka ba da sai mu ce kowa ya saka kwarjalle da gyauto, saboda shi ne tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu dinga kulawa, kowane gari da irin nasu al'adar. Yanzu da zaka zo a ce sunan limamin ku Sheikh Malam Juwairiya, sai ka ji abu mai bambara kai gashi har kuna dariya, saboda al'adar mu bata gaji haka ba. Al'adatu muhakkama. Wannan da wani zai saka zai iya shiga cikin sunan asma'u shuhura, sunan da ka sa kawai saboda ka jawo hankalin mutane zuwa gare shi. Ba a so ka ringa fitowa daban a cikin mutane. Mutane ba sa yawan kulawa da wannan gabar. Manzo Allah ya tsine ma mai wato ƙoƙarin neman shuhura. Kamata yayi ka yi ƙoƙari ka saji da mutane, ka yi rayuwa irin tasu, ka yi al'ada irin tasu, matuƙar dai ba ta ci karo da Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da yanzu a ce kawai ka ce kai ba za ka dinga saka shakwara da jamfa ba, sai ka dinga saka jallabiya saboda kai ustazu ne kaɗai, da irin hulanan tashi ka taɓa ni ka sha hadisi, ba ka da wani falala gurin Allah, ba wani abin da za faɗa maka, ba wani ba kayan annabi ba ne ba, kayan Larabawa ne, ba wanda suka ka wanda ka suka ya zannanka da bura da bukar ɗinka, ka sa babbar rigar ka kai kwalliya, la Allah ma matarka ta kai kyau, ko ba haka ba? Yawa, Allah ce mu. Juwairiya Ibnu Asma qala man kana halifan, manzo Allah ce man kana halifan, duk wanda zai rantse, falyahlib billahi, sai ya rantse da Allah, aw liyasmut, ko ya shiru. Mahallin shahid dai nan ma wancan balarabin kauye ya ce wallahi la azidu ala hadha wala anqusu. Nan ma manzo Allah ce duk wanda zai rantse falyahlib billahi, sai ya rantse da Allah ko ya shiru. To da za a ce mutum ya rantse amma ba da Allah ba, mai hukuncinsa? Farko da duka malamai sun yi ittifaki cewa dukkan mutumin da ya rantse da gumaka, kamar ka rantse da Lata da Uzza, ka rantse da Manata da sauran gumakan garinku in akwai a garinku, to rantsuwa da wannan abin shi kan kafirci ne, ba haramun ba, ba haramun ba ne ba. Amma da zai rantse da wani abin da yake ba gumaka ba, kamar ce na rantse da kwaran kwatsi, na rantse da kabarin tsohona, na rantse da gemu tsohona, na rantse da babana, wannan ba za a ce yayi kafirci ba, abin da za a ce ya aikata haramun. Haka malamai, musamman malaman Malikiya, suka karara. Babun man aqama albayyinata ba'd al-yamin. Babi da za mu ji ina matsayin mutumin da bayan ya rantse kuma sai ya kawo shaida, ko kuma bayan an nemi ya kawo shaida sai bai iya kawowa ba, sai shi abokin hamayyarsa wanda ya kai ƙara shi ya rantse ko? To bayan ya rantse kuma sa'an nan sai ya sami shaida, shin zai iya dawowa da ita ya kawo shaida, ko kuma yaya ne al'amarin yake? An gane? Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama la'alla ba'dukum alhana bi hujjatihi min ba'din. Hadisin nan da muka ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mai yiwa kuna kawowa husuma, innakum takhtasimuna ilayya, kuna kawowa ƙara zuwa gurina, zai iya yiwa wani daga cikin ku ya fi ɗaya daga cikin ku iya juya hujjarsa, ya fi iya presenting ɗin case ɗinsa, well presented, ya fi iya tsarawa. A ƙarshe tunda ni ban san gaibu ba, sai in dubi abin da ya fitowa fili, wanda ya fi shimfiɗa hujjojinsa a fili, sai in bashi. Ba kuma dole ya zamto cewa shine mai gaskiya ba. To dukkan wanda ya taɓa ko ya mallaki wani abin ɗan uwansa ko dukiyar ɗan uwansa ta hanyar abin da yake ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba, kawai dabaru ne, to ya sani cewa kawai kansa ya kira wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi.
Mahallin shahid a nan gurin, la'alla ba'dukum alhana bi hujjatihi min ba'din, cewa ɗaya daga cikin ku yafi ɗayan iya gabatar da me da hujjarsa. Abin da ake nufi a nan gurin, tunda ka san yadda ake shari'a, idan aka je za a nemi wanda ya kawo ƙara ya kawo shaida. Idan ya kasa kawo shaida, ya ce shi ya san wannan abun haka yake, sai a juya zuwa ga shi wanda aka yi ƙara, shi kuma ce masa shin zai iya korewa ya kawo shaidar, misali cewa in wani abu ne ake rigima nasa ne ba na wancan da ya ce nasa ba ne ba, kuma ya kasa kawo hujja. In ya kawo shi kenan, in bai kawo ba sai a ce to ya rantse cewa wannan abun a bayan da wanda ya kawo ƙara yake ba. Kun gane? Saboda haka duk wannan yana cikin hujja. A nan gurin ana kallon abin da ya ambata na rantsuwa da rantsuwar da ya yi bayan wancan ya kasa kawo hujja. A shi ma abin da ana kallon abinsa, duk da cewa sunansa rantsuwa, amma kuma hakikaninsa hujja ne. Domin a irin wannan yanayi, in wancan ya kasa kawo hujja, wannan ya rantsa, shi kenan sai wato a yi kori kes, saboda wato shi wannan ya kasa gabatar da abin da zai gamsar da kotu cewa yana kan gaskiya ko kuma kes ɗinsa ya cancanci ya ci gaba da shi. To shine sai shi Imam Bukhari, duk da cewa malamai suna cewa kalato wannan zancen a cikin wannan maganar akwai wato takura kai a ciki, sai ki kallon cewa ai zai iya yiwuwa a cikin wannan ƙoƙarin kawo hujjar, wannan ya kawo, wannan ya kawo, zai iya cewa bayan ya kawo an nema ya kawo, bai kawo ba, wancan ya ratse, kuma a ce wani ma ya sake kawowa daga baya, ko ya je ya nemo ya haɗa mai baki da wani ko. To sai ka cewa to wannan ma idan muka kalli wannan hadisin, wannan je ka dawo da aka yi ta yi, zai iya yiwa a samu mutum daga baya ya kawo kuma shari'a gashi ma ta karɓa. Kaga wannan akwai me, akwai wahala. Wani lokaci a jiki a garin kalan dalili a jikin wani hadisi sai ka rasa ta ina za su kalato. Wani lokaci kuma sai ga kai hankalinka bai kai ba, amma idan suka shiga suka kwakuro suka a ashe ba za a iya samun mai dalilin wanda ke gwada maka abubuwan shari'ar musulunci ba komai ne za ka same shi ƙarara da sunansa da bayaninsa dalla-dalla Alkur'ani ko sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar constitution ɗin Najeriya ne misali, ko kaga yana faɗin hurumi ne, ko dokokin za ka samu cewa suna ɗauki da wasu bayanai haka, abubuwa masu harshen damu. To wannan maganar ɗan adam ma kenan, amma maganar Allah ku fallata akan maganar ɗan adam komai yadda masana suka tsara, kamar falalan Allah ne akan ɗan adam. Kaga ko falalan Allah akan ɗan adam ai ba a misaltawa. Saboda haka maganar Allah take da tsari. Alƙur'ani cikin sa akwai wato wasu abubuwa masu banƙaye da za su burge ka. Ɗau misali yanzu ilimin rabon gado. Kaga yanzu Bible, saboda ba wai addini ne wanda yake cikakke ba, kiristanci ba addini ne cikakke ba. Saboda me? Saboda kaga ai Annabi Isa alaihi salam duk gwagwarmayar da ya yi na kiran da ya yi zuwa da'awarsa daga farkon aiko shi annabta da gwagwarmayar da ya yi da yadda aka yi ƙoƙarin a kashe shi, duk a shekara guda ne, a shekara ɗaya ne. Bai iya samun dama ya kafa daula ba. Shi yasa za ga addinin ba complete irin addinin musulunci da wani abu masu kaji yaya aka yi har manzon Allah ya faɗa ne, saboda ya ɗauki tsawon shekara 23 yana gudanar da mutane, yana faɗin hukunce-hukunce, saboda addini ne wanda ya jagoranci duniya har zuwa ƙarshen ta. Saboda haka dole a ba da shi cikakke. Amma yanzu misali kiristanci duk a cikin saboda duk da muhimmancin aure ba, aure da neman aure har zuwa saki da sauran abubuwa, duk ayoyi guda uku ne. Kuma ayoyi guda uku gaba ɗaya ba wai wani abu suka faɗa na hukunce-hukunce ba, kawai magana ce wacce ta gama gari wanda sai za ka tsinci wani abu kamar ya yi magana da masu aure. Ɗau misali ilimin rabon gado, gaba ɗaya a kiristanci babu maganar maya za a raba gado, babu shi kwata-kwata a cikin Bible ɗinsu, shiru kake ji. To ya za a yi a ce abu mai mahimmanci irin haka da ke tada husuma a tsakanin mutane, kuma addinin da yake cikakke bai yi bayani a kansa ba? Amma ban kayan da ke cikin Alkur'ani sai ga shi gaba ɗaya in ka ɗauki ayoyin da suke magana a kan rabon gado a Alkur'ani ba su wuce guda 10 ba. In ka nemi wanda suka yi lissafin kuma zalla ba su wuce guda huɗu ba, daga yusikumullahu sai wa yastaftunaka ko da yusi da abin da ke biyo bayanta. To amma kuma da wannan abin da Allah ya faɗa: yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unsayni, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka, wa in kanat wahidatan falaha an-nisfu, wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu waladun, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluthu, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, faridatan min Allah, inna Allah kana aliman hakima. Zuwa aya ta gaba, walakum nisfu ma taraka azwajukum, zuwa ƙarshen aya. Sai wa yastaftunaka bayan Allah, amma babu wani abu na raban gado da zai faru face a cikin wannan zancen zaka saba masa mafita. Abin da ya zo na hadisai na maganar raban gado, hadisi mafi girma a wannan babin shine hadisin alhiqul fara'ida bi ahlihi fama taraka fali aula rajulin zakar. Kuma sai aka ce wannan ilimin ilimi ne wanda ba a cika samunsa a cikin mutane ba, ko a cikin musulman ma, ko a cikin malaman ma, sai jifa da jifa jifa. Bi annahu awwalu ilmin yufqadu fil ardi hatta la yukada yujadu, wa anna zaidan khussa la mahala bima habahu khatamur risala fi qawlihi fi fadlihi munabbihan afradukum zaidun wa nahika biha, fa kana aula bittiba'i ash-shafi'i nasi la siyama wa qad zuwa dai ƙarshen baitukan da Imam Rahabi inda ya waƙe rabon gado, yake ko cikin sahabban manzon Allah babu kamar sai dai irin su Zaidu ko duk da cewa hadisin bai inganta ba. Mahallin shaida a nan gurin shine cikar musulunci, cikar musulunci. Abin da yake son gwada shine tawayar da kuma rashin cikar duk wani abin da yake da suna addini wanda ba musuluncin ba. Wa qala Tawus wa Ibrahim wa Shuraih, Tawus bin Kaysan da Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai da Shuraih al-Qadi suka ce al-bayyinatu al-adilatu ahaqqu min al-yamin al-fajira. Al-bayyinatu al-adila, hujja ko shaidu waɗanda suke adilai sun fi cancantuwa abin cancanta ko abin da za a yi da su a sama da wato ɗaukar hukunci daga rantsuwa, musamman ma rantsuwar ta ƙarya ne. Ma'ana abin da ke gwada maka cewa ko da an sami an nemi ya kawo shaida sai bai kawo shaida ba, sai wancan sai ya kawo ya rantse ko, to in ya ba da shaida daga baya, to shaidan nan tasa tafi wannan rantsuwar, musamman ma in rantsuwar ta ƙarya ne. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة ابن قعنب القعنبي قال عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنكم تختصمون إلي ولعل بعضكم ألحن بحجته من بعض، فمن قضيت له بحق أخيه شيئا شيئا بقوله فإنما أقطع له قطعة من النار فلا يأخذها. عبد الله بن مسلمة ابن قعنب القعنبي الماجر مالك، daga Malik ibn Anas, daga Hisham ibn Urwa, daga babansa Urwa ibn Zubair, daga Zainaba. Wace? Daga mai Zainaba matarsa. Kaga malam shi wannan ilimin ba la yanalu hadha al-ilma mustahin wala mutakabbirin. Mai girman kai ko mai kunya ba shi ba samun wannan ilimin. Rahimallahu nisa al-ansar lam yakun yamna'ahunna al-haya'u an yas'alna an ad-dini ko an yafqahna an ad-dini. Na faɗi wannan magana saboda musamman a wannan zamanin ana ta fitar da ɗaliban ilimi mata daga makarantun hadda, amma galibinsu saboda za ka samu ko da yake tsatsiya ce ko tana ɗan dama-dama, ko a birane ake samun iyayen tsatsiya sun yi karatu a gurin, sai suke kasa aurar mana mu 'yan ustazai. Galibi sai masu hannu da shuni suke aura ko. Wannan yana daga cikin matsalolin da muke samu, ba a ci gaba da karatun. Shi kuma kawai karatun ne ya burge shi ko murya ne ta burge shi, to kuma shi in ya je ba zai iya tsugunawa ya koyawa a gurinta ba. Tunda ka aure mana kayarmu, kamata yi a batta ta auri ustazu ɗan uwanta, ko ba haka ba? Ya kamata wannan babi na kafa domin kowa ya auri burbinsa.
Da a ce suna auren ku, ku ba ku da kuɗi ne matsalar ku, amma akwai imani, ko ba haka ba? Ku haɗa da imani da kuma kyakkyawan hali, ka gane? To kai da ka aure ta, mun ji ya halatta, Allah ya ba da sa'a, amma da baka iya karatu ba, tsuguna a gabanta mai ta koya. Wa dalilu ala zalika, gashi Urwa ibn Zubair daga babansa ko Az-Zubair bin Awwam ko daga wa? Daga matarsa Zainabu. Ita kuma Zainabu mai ya ga Ummu Salama, Allah shi kara mata yadda, kuma agola a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, innakum takhtasimuna ilayya, kuna zuwa ku kawo mun ƙararraki, kuna zuwa ku kawo mun koke-koke, ni kuma zan duba abin da ya bayyana mun ne hukunci da shi. Ila iyaka kawai alƙali ya yi tsoron Allah, sannan kuma ya bi abin da ake ce masa process na me na kotu, procedure, ya zamto cewa ya yi ƙoƙarin gano gaskiya. Misali yanzu doctrine na right of fair hearing, audi alteram partem, ai daga hadisin manzon Allah ne. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayan Sayyidina Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya Ali, kada kai hukunci tsakanin mutane guda biyu har sai ka ji daga kowane ɓangare. Shine akwai abin da ake koyar da yallo na magana maxim na audi alteram partem, ko wani abu ne wanda suke ya yi kaza gyara mun na bata. To audi alteram partem, ai mun dai ba ga wata wala muna bata kan miya cikin wani abu ko na dai ƙoƙari, ban san na ba zan iya tunawa ko abin da dai doctrine ne, abin da ne maxim ne wanda a kansa aka gina abubuwa da yawa. Right of fair hearing shi ne muke cewa duk gabanin wannan ma Alaji annabi ya ce, ya Ali, kai Ali, yana kira ga Sayyidina Ali, kada ka yi hukunci tsakanin mutane guda biyu sai ka ji kowane ɓangare daga me, daga cikinsu, ko don ta haka ne Allah zai bayyana maka ina gaskiya take. Ni Garba Ɗanladi na kawo ƙarar Malam Mata cewa ya ci min a filin gidana. Sai alƙalin ce, to gabata malam, gwargwadon yadda muka san ka, mun yanke mu alƙali haka kawai. Kaga wannan ganganci ne ko? Yawwa. Faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, manzo Allah ce duk wanda na yanke masa ko na hukunta ko na bashi haƙƙin da yake ba nasa ban dan uwansa, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan min an-nar, ina wato bashi na yanka masa wani abin da yake mai ɓangaren mutane, fala ya'khudha. In kasancewa kawai saboda wasu technicalities ne ko wasu dufu'atu ne mai idariya ne, wasu abubuwa ne wanda kawai wato lauyan ka ya bi aka juya abun ya zamto duk da baka da gaskiya amma ka mallaki abun, wasu technicalities kawai, wancan ne bibi abin da ya kamata ba. In ka san ta ka mallaki abu, manzo Allah ta fala ya khudha. Wannan ka zagaya ka ce, malam, gashi kayanka ne, amma dai na san na kada kai shari'a, amma Allah ya sani kayanka ne, ga kayanka, in ka ci kuma ka cuta. Saboda haka ku sani cewa hukuncin alkali baya mai da halal haram, baya mai da kuma haramun mai halal. Shi ma ɗan adam ne, yana hukunci ne gwargwadon abin da ya bayyana masa. In ya dace da daidai, ya yi adalci, sai a bashi lada guda biyu. In ya yi kuskure bayan ya yi iya abin da ya kamata ya yi na adalci, sai a bashi lada guda ɗaya. Babun man amara bi injazil wa'adi. Za mu ci gaba babi da za mu ji yanda aka yi ta umarni da wanda ya umarni da a cika alkawari. Ma'ana, ƙin cika alkawari wani abu ne wanda za ka iya kaiwa kotu ka bi kadinka a matsayin an maka laifi. An gane? Sannan kuma idan aka samu shaida cewa saboda ai kin cika alkawari akwai abubuwa da suke iya mai ratayuwa a jikinsa na cutar da wanda kai wa alkawari. Ni misali, ka kira mutum cewa ya taho daga wata ƙasa saboda za ku wani abu, ya zo kuma ya samu cewa duk abin da ka faɗa ƙarya ne. In ya kai ƙararka a matsayin cewa yana buƙatar damages, mai laifi a ciki?
Wa fa'alahu al-Hasan, al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri ya aikata haka, ma'ana ya yi hukunci da haka, ya ɗauki haka a matsayin cewa lallai laifi ne, laifi ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. A lokaci guda kuma laifi da in ka ƙi cika alƙawari wa ɗan uwanka, ka yi masa laifi, duk da cewa it's a civil case, amma abu ne wanda in ya ga dama zai iya kai ƙara a kanka. Wa zakara kuma abu ne wanda ke banda haka ma akwai abu ne da ke ƙara wa mutum daraja da mutunci. A siffanta ka ce kai wani rabu da shi Allah, wannan kan ai baya cika alƙawari. Bayan Allah wannan daraja zai ƙara maka kuma zubar maka da kima da mutunci zai yi. Wa zakara, Allah ya ambaci Annabi Isma'il wa Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di, kamar da Allah madaukakin sarki faɗa a suratul Maryam: wadhkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Ba su labarin Annabi Isma'il, buɗe musu shafin Annabi Isma'ila, innahu kana sadiqal wa'di. Shi Annabi Isma'il ai mutum ne mai cika alƙawari, wa kana rasulan nabiyya, gashi kuma wato dan aikan Allah, kuma gashi annabi. Wa qada Ibn al-Ashwa'i bil wa'di. Ibn al-Ashwa shine Sa'id ibn Amr ibn al-Ashwa al-Hamdani, ɗaya ne daga cikin alƙalan garin Kufa. Yayi alƙalanci a zamanin Khalid al-Qasri. Kun san labarin sarkin ko? Wani sarki da aka yi, Khalid al-Qasri, wanda ya yanka Abdullahi ibn Ja'ad. Abdullahi ibn Ja'ad wani mugun ɗan biɗa da aka yi, wanda ya bi sawun su Jaham ibn Safwan, wanda suke kore ma Allah komai. Jaham ibn Safwan wa shi'atuhu al-ula jahadu sifatil khaliq ad-dayyani, bal attalu minhu as-samawati al-ula wal arsha akhlawhu min ar-rahmani, wa nafaw kalam ar-rabb jalla jalaluhu, wa qadaw lahu bil khalqi wal hadathani, qalu wa laysa li rabbina sam'un. Duk ayoyin Qur'anin da ke innahu kana sami'an basira. Qalu wa laysa li rabbina sam'un, qalu wa laysa li rabbina sam'un, وقد قالوا وليس لربنا سمع ولا وجه فكيف يداني، وكذاك ليس لربنا من حكمة وإرادة أو رحمة وحنان، كلا ولا وجه يكون سوى به ذات مجردة بغير معان، وحياته هي نفسه وكلامه هو غيره، فأجب لذا البهتان. Ibn al-Qayyim a cikin Nuniya can a ƙarshe bayan ya kawo bidiyoyinsa sai ce: wali ajli za dhaha bi ja'adin Khalid al-Qasri yawma dhaba'ih al-qurbani. Ko ranar sallar layya ce, kai wannan dan bidiya, yau da kai zan yi layya. Yace kowa ya layya da rago, mai rago yayi, mai tinkiya yayi, mai akuya yayi, ni wannan zan yanka. Bayan an yanke masa hukuncin kisa, domin ya kamar ya ce ba Allah ne. Wato labaran su ba daɗi malam, bidiyoyin su ba daɗi gaba ɗaya, ba abin da suka zo da shi in ban da ɓata musulunci. To sun ce wuta da aljanna ma gaba ɗaya babu ita. Wasu suka ce eh akwai, wasu suka ce akwai ta, amma wa naru lam tukhlaq wala jannatu adnin, bal huma adamani, fa idha huma khuliqa li yawmi ma'adina fa huma ala al-awqati faniyatani, wa talattafa al-allafu min atba'ihi fa ata bi dhihkati jahilin majjani. La ilaha illallah. An yi bid'a da Allah ya kiyashe mu. Suka ce ba wutan ba aljanna ne. Ko man shahida Allah ilaha illallah, ko wa anna Muhammadar rasulullah, wa anna Isa abdullah, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, ko wan nar haqq wal jannatu haqqun wan naru min haqqun, adkhalahu Allah aljannata ala ma kana min al-amali. Allah ce annaru haqqun wal jannatu haqqun, akwai ta akwai aljanna. Wa taquna allati u'iddat min lil kafirin, wa ati'u Allah wa rasulahu la'allakum turhamun, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Allah na cewa akwai ta, akwai ta, akwai ta, akwai ta, kuma ka ce ƙarya ne, babu ita. Kuma kana cewa wai da Alƙur'ani da hadisi kake. Shi yasa da bayan Allah, in kun ga mutum na hauka a wannan zamanin yana wata bid'a, a wa tilkal ayyamu nudawiluha, wani sai ga abun da suke kamar ba addini ba. Duk wannan abun, wato ko sa abun da yasa kuke mamakin yanzu, Saboda Allah ya kawo mu zamani ne da bayanai suna kusa da mu. Sauƙin samun bayanai da wahala. Duk abin da ake a duniya yana tafin hannunka. Amma in ba haka ba, bidiyoyin da aka yi da yanzu ba za a yi ba. Wannan rigirigiri talilita ga zuci bayan Allah, wannan abin wasa ne. Mu dai alhamdulillah, ko ba komai ba ne ba, yana ƙara bayyana gaskiyar sunna, yana kuma wato ƙaryata da wasu da suke cewa abin da ake faɗa akan wasu ƙarya ne. Ko wa shahida shahidu min ahliha. Duk labarin da yake faɗa da abin da yake faɗa yana nan a cikin wannan littafin nasa da yake mai yawan ɗagawa kuna gani. To akwai littafin da suka fi wannan bidiya. Akwai wasu waliyan da ake magana cewa Allah matsoransu yake ji. An ce wani daga cikin waliyai, wai wani mala'ika ya taɓa zuwa ya ɗauki a ran muridinsa bai faɗa masa ba. Ransa ya ɓaci, ya bi mala'ikan, ya je ya sa shi a gaba, ya fizge da kan rayuka, kowa ma ya dawo ya mai rayukan sai ba ma duk wanda ya mutu a ranar ma duka mai ran sai dawo jikinsa. Mala'ika ya tafi gurin Allah daidai, kuma Allah sai yake ce, kai wace ka taɓa mana shi? Ai ba taɓa shi. Yace gashi ka mana asara. To kaga wannan gaba ɗaya, kuma wannan tatsuniyar ka ɗauka yana bar rubuce a littafi wani sunan walittaka kuma waliya al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayin Allah, irin waɗannan ƙarere Allah ji kansu yi. Wal wadi'una ba'dhum li yufsida dinan wa ba'd an-nasra ra'ayin qasada kaza takassuban wa ba'd qad rawaw lil umara'i ma yuwafiq al-hawa wa sharruhum sufiyyatun qad wada'u muhtasibin al-ajra fima yadda'u faqubilat minhum rukunan lahum hatta abanaha al-ula hum hum. Ce wal wadi'una ba'dhum li yufsida dinan, wasu daga cikin makareta suna yin ƙarya ne dan su bata addini ma gaba ɗaya. Kamar wani wanda aka ce wai da ya kawo wani hadisi wai cewa da Allah ya halicci, da Allah ya niyyar halittan kansa, sai ya fara halittan doki, sai ya sa dokin yayi gudu, sai ya tara gumin dokin, kuma sai ya halicci kansa. Wannan bayan Allah ba so yake ce gaba da musulunci ma ya ga gaba da ba. Ya za ka karɓi musulunci da irin wannan zance? Wa ba'd wal wadi'una ba'dhum li yufsida dinan wa ba'd an-nasr ra'ayin qasada. Wasu kuma dan su tambayi, su taimaki wani ra'ayin su ne suke ƙarya. Kaza takassuban, wasu suna yi dan neman kuɗi. Wa ba'd qad rawaw lil umara ma yuwafiq al hawa, wasu kuma sun rawaito zantukan ƙarya dan yayi daidai da san zuciyar shugabanninsu. Sai Imam Suyuti ne Abdurrahman Suyuti ya ce wa sharruhum sufiyatun, mafi sharrin maƙaryata babu kaman suwaye. Yana cikin alfiya. Wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibin al-ajra fi ma yadda'u. Wai sun yi ƙarairayi, sun cusa a cikin addini wai dan suna neman a ƙara samun lada. Fa qubilat minhum rukunan lahu, mutane kuma sun gansu da rawani da carbi a hannu, sun ɗauka cewa mutanen arziki ne, saboda haka suka karɓi zantukan su. Fa qubilat minhum rukunan lahum hatta abana hal ula hum hum, har sai da aka samu mazaje, malam, mazaje cikin rijal, zukurur rijal suka me. To yau kuma dai na shiga da karatu, an gane. Wa qada al-ibn al-ashwa bil wa'd wa dhakara dhalika an sam wa dhakara dhalika an Samura. Hakan nan shi ma Ibn al-Ashwa ya rawaci labarin hakan cewa ba shi ya kama, ya fara kama wani a matsayin yayi laifi saboda ya saba alƙawari ba, Samuratu ibn Jundub, kamar da Ibn Rahawi ya kawo cikin tafsirinsa. وقال المسور ابن مخرمة: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم وذكر سيرا له وقال: وعدني فوفى لي. المسور ابن مخرمة ya ce manzon ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ambaci labarin silikinsa. Wa kenan? Abul As ibn Rabi ibn Abd Shams ibn Abdul Uzza, wanda ya auri yar manzon Allah babba Zainab bint Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun sallan ya biyo waɗanda suka yaƙi manzon Allah a yaƙin Badar. Ba a kashe shi ba, amma yana cikin mutum 70 da aka kama a matsayin fursunan yaƙi. To shi da aka rasa mai karɓan fasansa, matarsa ba ya ga manzon Allah, sai ta turo zoben aurensu da tsakiyar aurensu, ta ce a kawo manzon Allah, za ta fanshi mijinta. Matar da miji sai Allah. Manzon Allah da ya ga zoben auren, Da tsakiyar ya san wannan Nana Khadija ne ta basu lokacin aure. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zan mayar maka wannan kayan naka, amma kaman alƙawari in ka je za ka samu 'yata ta dawo ta rabu da can cikin kafirci, ka dawo min da 'yata. Ya ce ya yi alƙawari, saboda su ba su san ƙarya ba, ko kafiransu in suka yi alƙawari cikawa suke yi. Saboda kai na zuwa kuwa sai ya ce to shi ke ga alƙawarin ɗauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya dawo ya maido da 'yar manzon Allah. Daga baya ya ji ba zai iya zama ba, sai biyo kayan sai musulunta. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.